Babu salati Minan, babin da ya zo sallan Mina ya ake yin ta, guda nawa ake yin ta, cikawa za a yi ko kasaru za a yi? An san dai daga Makka zuwa Mina masafatu qasrin ne au ghairu masafatu qasrin, shine malam zai yi bayani haka insha Allah. Qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce fi ahli Makka, dangane da mutanen Makka, in suna cikin Makka kasaru za su yi ko cika sallah? Cika sallah za su yi. In sun fita daga Makka zuwa Minafa, shine ce innahum yusalluna bi Minan idza hajju rak'atayn rak'atayn hatta yansarifu ila Makkata. Wai mutanen Makka in sun zo aka je Mina za su yi kasaru ne har sai sun koma Makka, sun koma gida kenan. Akan haka daga Makka zuwa Mina masafatu kasrin, ba za su yi kasaru ne. Haka Imamu Malik ya fada. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم، صلى الصلاة الرباعية بمنى ركعتين. Yace manzon Allah ya yi sallah mai raka'a huɗu a Mina, ya sallace ta raka'a biyu, bai kenan aka yi? Kasaru kenan aka yi. Wa anna Ababakar sallaha bi Minan rak'ataini. Sayyidina Abubakar kuma a cikin khilafarsa ya yi sallah raka'ataini, yayi kasaru yayi, bai cika sallah ba, kasaru yayi. Za a ce bai cika sallah ba ko kuwa sallah kasaru raka'a biyu ta cika ko bata cika ba? Tun aka yi sai a ce bai cika sallah ba kenan. Ya ce to me ya yi? Me ya yi kasaru? To shi kenan. Wa anna Umara ibn al-Khattab sallaha bi Minan rak'ataini. Zamanin khilafin Sayyidina Umar shi ma Amina da ya je azhar, la'asar, isha, rak'o'i guda biyu biyu yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifa na farko Sayyidina Abubakar, da khalifa na biyu Sayyidina Umar. To sai ya zo kan wa anna Uthmana sallaha bi Minan rak'ataini. Yace Sayyidina Usmana shi ma a zamanin khilafarsa wayansu shekarun yana yi raka'a biyu biyu ne, daga baya kuma sai ya raka'a huɗu, shatra imaratihi, thumma atammaha ba'du. Sannan yayi sallah ya cika sallan, baya yin kasaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasaru yayi, Sayyidina Abubakar kasaru yayi, Sayyidina Umar kasaru yayi, Sayyidina Usman yayi kasaru kuma ya zo ya cika sallan. To menene kenan, me yake nufi da wannan? Ce wasu malamai suka ce a lokacin da ya zo ya cika sallah din yayi aure ne a cikin Makka, ta'ahhala fi Makka. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne. Me yasa yayi sallan kasaru? Yace li jawazi zalika. Me yasa ya cika sallan? Li jawazi zalika. In aka ce kai sallan kasaru, an ce in ka cika sallah ba ta yi ba ne ba? Ta yi. To sai yayi kasaru ya halatta, yayi cika sallah kuma ya halatta. Ma ja'a ala aslihi la yus'alu anhu. Duk abin da zaka ce ma mutum me yasa kai haka, ya ce saboda ya halatta, to ba sai ba ya buƙatar tambaya. Sai ce halacci ya halatta shi yasa da to sai ka ce mai kuma ba magana ke. An fahimta? To shi yasa Sayyidina Usmana dan me yayi kasaru? Yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Bakar da Sayyidina Umar. Me yasa ya cika sallan? Saboda ya halatta. Shikenan ya bayyana wa mutane halaccin haka kenan. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب لما قدم مكة، يجي سيدنا عمر ديزو مكة، صلى بهم ركعتين، da ya salla raka'a biyu. Zancen me nake na aka ce zai yi kasaru, amma a cikin Makka ce yake matafiyi ne ya zo Makka, me zai yi? Kasaru zai yi. Salla bihim raka'atayn, shine amirul Hajj, shine imamul muslimina, sai salla raka'a biyu, ko azhar ko la'asar ko isha. Thumma sarafa faqala ya ahla Makka atimmu salatakum. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai juya ce ya ku mutanen Makka, ku cika sallanku, fa inna qaumun safar, saboda mu matafiya ne, kasaru za mu yi. Fa inna qaumun safrun. Thumma salla Umar Ibn al-Khattab raka'atayn bi Mina. Aka je Mina kuma yayi sallah raka'a biyu.
Wa lam yabluguna annahu qala lahum shay'a, bai ce musu komai ba. Qala wa haddathani an Malik. Me yasa da ya je Mina yayi sallan bai ce musu komai ba? Saboda su ma fa me za su yi? Kasarun za su yi. Yasa ba bambanci tsakanin shi da su. Anna qaumun safarun, dukkan su matafiya ne kenan, tunda an je Mina an bar Makka an je Mina. Amma da ake Makka shine ya taho daga Madina, su suna cikin Makka, su ba matafiya ba ne. Sai ce atimmu ya ahla makkata atimmu salatakum fa inna qaumun safrun, ku cika sallanku, ni raka'a biyu na yi saboda mu matafiya ne. Mana shi da wanda suka taho tare kenan. An fahimta? To shi kowa ya tashi cika sallarsa. Don an samu masu gaggawa, liman na sallamewa shi ma ya sallame fa. Ina ma'anan wannan magana atimmu salatakum fa inna qaumun safrun? Sai yaya? Eh? Eh? Sai me? Allahu akbar, sai ta sai ci kota. Ma'ana sallame wanda yayi akan kuskure kenan, yayi sallah ta yi ko bata yi ba, ko sai yayi kabli da badi. To amma yanzu al'amari ya zo da sauƙi. Kafin ka fara sallar, jama'a mu matafiya ne, in na raka biyu zan sallame ku, ku saci ku shiga sallar ku. In ka manta ba kai faɗa ba kuma fa sai ka sallame ka ce atimmu salatakum fa inna qaumun safur. Tuntuni na ba da labarin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya faru haka a Maghrib, ko an manta da kisan? An manta? An manta. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب صلى للناس بمكة ركعتين، فلما انصرف قال: يا أهل مكة أتموا صلاتكم فإنا قوم صفر. ثم صلى عمر ركعتين بمنى ولم يبلغنا أنه قال لهم شيئا. قال يحيى: سئل مالك، ya ce an tambayi Imamu Malik, Imamu darul hijra, an ahli Makka kaifa salatuhum bi Arafa. Yace to mutanen Makka in sun je Arafa ya za su yi sallah? Za su yi kasaru ne ko za su cika sallah ne? A raka'atani am arba'un? Wa kaifa bi amir al-hajj idza kana min ahli Makka? Raka'a biyu za su yi ko raka'a huɗu? Amirul Hajj in ya zama mutumin Makka ne kuma fa ya zai yi? A yusalli dhuhra wal asra bi Arafa arba'a raka'atin am raka'atayn? Wa kaifa salatu ahli Makka fi iqamatihim? Mutanen Makka kuma ya sallar su za ta zamo a Arafa ko a Mina? Faqala Malik, sai Imamu Malik ya ce yusalli ahlu Makkata bi Arafa wa Minan ma aqamu biha rak'atayn rak'atayn. Imam Malik ba da fatawa ya ce mutanen Makka in sun je Mina ko Arafa, duk ya zaman su da za su yi wajen dama baya shi kwana 3, sai su yi raka'a kasaru za su yi. Mutanen Makka in sun fita daga Makka suka je Mina ko suka je Arafa, kasaru za su yi. Yaksuruna salata, za su yi sallah kasaru kenan, hatta yarji'u ila Makka, har sai sun dawo Makka. To sun dawo gida kenan, a nan za su cika sallah. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa amirul Hajj aidan, ya ce amirul Hajj in kan idza kana min ahli Makka qasara salata bi Arafa. In mutumin Makka ne ya je Arafa kasaru zai yi, in ya je Mina kasaru zai yi. Wa ayyama Mina, da kwanakin Mina. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa in kana ahadun sakinan bi Mina muqiman biha fa inna zalika yutimmu salata bi Mina. Yace in akwai waɗanda ke zaune kuma Mina fa mazauninsa kenan, gidan shi Mina yake ko Arafa, ya zai yi? To shi ba matafi ba ne, zai cika sallarsa ne. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa in kana ahadun sakinan bi Arafa muqiman biha fa inna zalika yutimmu salata biha aida. Duk ɗaya ne, wanda yake mazaunin Arafa ne, nan gidansa yake, nan yake komai da komai, sai aka zo tsayuwar Arafa, to shi dama yana gida ne, ba zai ƙasar ba, zai cika sallarsa ne. Wayansu mutanen su kuma a Mina suke da zama da gidajensu da komai da komansu, in an zo kwanakin Mina ba za su yi ƙasar ba, za su cika sallah ne saboda gida suke, ba matafiya ba ne ba. Babu salati Minan, babin da ya zo sallan Mina ya ake yin ta, guda nawa ake yin ta, Cikawa za a yi ko kasaru za a yi? An san dai daga Makka zuwa Mina masafatu qasrin ne au ghairu masafatu qasrin? Shine malam zai yi bayani haka insha Allah. Qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce fi ahli Makka, dangane da mutanen Makka, in suna cikin Makka kasaru za su yi ko cika sallah? Cika sallah za su yi. In sun fita daga Makka zuwa Minafa, shine ce innahum yusalluna bi Minan idza hajju rak'atayn rak'atayn hatta yansarifu ila Makkata. Wai mutanen Makka in sun zo aka je Mina za su yi kasaru ne har sai sun koma Makka, sun koma gida kenan. Akan haka daga Makka zuwa Mina masafatu kasrin, ba za su yi kasaru ne. Haka Imamu Malik ya fada. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم، صلى الصلاة الرباعية بمنى ركعتين. Yace manzon Allah ya yi sallah mai raka'a huɗu a Mina, ya sallace ta raka'a biyu. Bai kenan aka yi? Kasaru kenan aka yi. Wa anna Aba Bakr sallaha bi Minan rak'ataini. Sayyidina Abubakar kuma a cikin khilafarsa ya yi sallah raka'ataini, yayi kasaru yayi, bai cika sallah ba, kasaru yayi. Za a ce bai cika sallah ba ko kuwa sallah kasaru raka'a biyu ta cika ko bata cika ba? Tun aka yi sai a ce bai cika sallah ba kenan. Ya ce to me ya yi? Me ya yi kasaru? To shi kenan. Wa anna Umara ibn al-Khattab sallaha bi Minan rak'ataini. Zamanin khilafin Sayyidina Umar shi ma Amina da ya je azhar, la'asar, isha, rak'o'i guda biyu biyu yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifa na farko Sayyidina Abubakar, da khalifa na biyu Sayyidina Umar. To sai ya zo kan wa anna Uthmana sallaha bi Minan rak'ataini. Yace Sayyidina Usmana shi ma a zamanin khilafarsa wayansu shekarun yana yi raka'a biyu biyu ne, daga baya kuma sai ya raka'a huɗu, shatra imaratihi, thumma atammaha ba'du. Sannan yayi sallah ya cika sallar, baya yin kasaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasaru yayi, Sayyidina Abubakar kasaru yayi, Sayyidina Umar kasaru yayi, Sayyidina Usman yayi kasaru kuma ya zo ya cika sallar. To menene kenan, me yake nufi da wannan? Sai wasu malamai suka ce a lokacin da ya zo ya cika sallah din yayi aure ne a cikin Makka, ta'ahhala fi Makka. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne. Me yasa yayi sallan kasaru? Yace li jawazi zalika. Me yasa ya cika sallan? Li jawazi zalika. In aka ce kai sallan kasaru, an ce in ka cika sallar ba ta yi ba ne ba? Ta yi. To sai yayi kasaru ya halatta, yayi cika sallah kuma ya halatta. Ma ja'a ala aslihi la yus'alu anhu. Duk abin da zaka ce ma mutum me yasa kai haka, ya ce saboda ya halatta, to ba sai ba ya buƙatar tambaya. Sai ce halacci ya halatta shi yasa da to sai ka ce bai kuma ba magana ke. An fahimta? To shi yasa Sayyidina Usmana dan me yayi kasaru? Yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Bakar da Sayyidina Umar. Me yasa ya cika sallan? Saboda ya halatta. Shikenan ya bayyana wa mutane halaccin haka kenan. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب لما قدم مكة، يجي سيدنا عمر ديزو مكة، صلى بهم ركعتين، da ya salla raka'a biyu. Zancen me nake na aka ce zai yi kasaru, amma a cikin Makka ce yake matafiyi ne ya zo Makka, me zai yi? Kasaru zai yi. Salla bihim raka'atayn, shine amirul Hajj, shine imamul muslimina, sai salla raka'a biyu ko azhar ko la'asar ko isha. Thumma sarafa faqala ya ahla Makka atimmu salatakum. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai juya ce ya ku mutanen Makka, ku cika sallanku, fa inna qaumun safar, saboda mu matafiya ne, kasaru za mu yi. Fa inna qaumun safrun. Thumma salla Umar Ibn al-Khattab raka'atayn bi Mina, aka je Mina kuma yayi sallah raka'a biyu. Wa lam yablughna annahu qala lahum shay'a, bai ce musu komai ba.
قال وحدثني عن مالك. Me yasa da ya je Mina yayi sallan bai ce musu komai ba? Saboda su ma fa me za su yi? Kasarun za su yi. Yasa ba bambanci tsakanin shi da su. Anna qaumun safarun, dukkan su matafiya ne kenan, tunda an je Mina an bar Makka an je Mina. Amma da ake Makka shine ya taho daga Madina, su suna cikin Makka, su ba matafiya ba ne. Sai ce atimmu ya ahla makkata atimmu salatakum fa inna qaumun safrun, ku cika sallanku, ni raka'a biyu na yi saboda mu matafiya ne. Mana shi da wanda suka taho tare kenan. An fahimta? To shi kowa ya tashi cika sallarsa. To in an samu masu gaggawa, liman na sallamewa shi ma ya sallame fa. Ina ma'anan wannan magana atimmu salatakum fa inna qaumun safrun? Sai yaya? Eh eh sai me? Allahu akbar, sai ta sai ci kota. Ma'ana sallame wanda yayi akan kuskure kenan, yayi sallah ta yi ko bata yi ba, ko sai yayi kabli da badi. To amma yanzu al'amari ya zo da sauƙi. Kafin ka fara sallar, jama'a mu matafiya ne, in na raka biyu zan sallame ku, ku saci ku shiga sallar. In ka manta ba kai faɗa ba kuma fa, sai ka sallame ka ce atimmu salatakum fa inna qaumun safur. Tuntuni na ba da labarin Sheikh Muhammad Nasir bin Albani da ya faru haka a Maghrib, ko an manta da kisan? An manta? An manta. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب صلى للناس بمكة ركعتين، فلما انصرف قال: يا أهل مكة أتموا صلاتكم فإنا قوم صفر. ثم صلى عمر ركعتين بمنى ولم يبلغنا أنه قال لهم شيئا. قال يحيى: سئل مالك، يتي أنت بي إمام مالك إمام دار الهجرة، عن أهل مكة كيف صلاتهم بعرفة؟ Yace to mutanen Makka in sun je Arafa ya za su yi sallah? Za su yi kasaru ne ko za su cika sallah ne? A raka'atani am arba'un? Wa kaifa bi amir al-hajj idza kana min ahli Makka? Raka'a biyu za su yi ko raka'a huɗu? Amirul Hajj in ya zama mutumin Makka ne kuma fa ya zai yi? A yusalli dhuhra wal asra bi Arafa arba'a raka'atin am raka'atayn? Wa kaifa salatu ahli Makka fi iqamatihim? Mutanen Makka kuma ya sallar su za ta zamo a Arafa ko a Mina? Faƙala Malikun, sai Imamu Malik ya ce, yusalli ahlu Makkata bi Arafa wa Minan ma aqamu biha rak'ataini rak'ataini. Imamu Malik ba da fatawa ya ce mutanen Makka in sun je Mina ko Arafa, duk iya zaman su da za su yi wajen dama baya shi kwana 3, sai su yi raka'a kasaru za su yi. Mutanen Makka in sun fita daga Makka suka je Mina ko suka je Arafa, kasaru za su yi. Yaksuruna salata, za su yi sallah kasaru kenan, hatta yarji'u ila Makka, har sai sun dawo Makka. To sun dawo gida kenan, a nan za su cika sallah. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa amirul Hajj aidan, ya ce amirul Hajj in kan idza kana min ahli Makka qasara salata bi Arafa. In mutumin Makka ne ya je Arafa kasaru zai yi, in ya je Mina kasaru zai yi. Wa ayyama Mina, da kwanakin Mina. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa in kana ahadun sakinan bi Mina muqiman biha fa inna zalika yutimmu salata bi Mina. Yace in akwai waɗanda ke zaune kuma Mina fa mazauninsa kenan, gidan shi Mina yake ko Arafa, ya zai yi? To shi ba matafi ba ne, zai cika sallarsa ne. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa in kana ahadun sakinan bi Arafa muqiman biha fa inna zalika yutimmu salata biha aida. Duk ɗaya ne, wanda yake mazaunin Arafa ne, nan gidansa yake, nan yake komai da komai, sai aka zo tsayuwar Arafa, to shi dama yana gida ne, ba zai ƙasar ba, zai cika sallarsa ne. Wayansu mutanen su kuma a Mina suke da zama da gidajensu da komai da komansu, in an zo kwanakin Mina ba za su yi ƙasar ba, za su cika sallah ne saboda gida suke, ba matafiya ba ne ba.